China na son gudanar da taron koli tsakanin Putin da Trump a kan yaƙin Ukraine. Jamus ta tsawaita wa'adin tsaurara matakan bincike kan iyakokinta gabanin zaɓen ƙasar. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuni da cewa an kashe mutane kusan 1,400 a yunkurin murƙushe masu zanga-zanga a Bangladesh. Ƙasar China ta gabatar da buƙatar gudanar da taron koli a tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin domin taimakawa wajen kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Dama dai a makonnin baya-baya China ta miƙa buƙata ga tawagar Trump ta hanyar wato masu shiga tsakani domin a gudanar da taron da nufin cimma yarjejeniyar zaman lafiya, kamar yadda kafofin yada labaran Beijing da kuma Washington suka ruwaito. Sai dai kuma shugaban na Amurka Trump ya ce dukkanin shugabannin na Ukraine da Rasha sun bayyana shirinsu na son kawo ƙarshen yaƙin yayin da ya tattauna da su ta wayar tarho a jiya Laraba. Shugaba Trump ya kuma ce tuni ya bayar da umarni ga manyan jami'an gwamnatinsa da su fara tattauna hanyar kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine. Ita ma fadar Kremlin ta Rasha ta ce shugaba Putin ya miƙa goron gayyatansa ga Mr. Trump zuwa birnin Moscow. Sai dai kuma a cewar Trump, ganawarsa ta karan farko gaba da gaba da Putin ka iya kasancewa ne a ƙasar Saudiya. Shugaba Trump dai bai bayyana wato ko kuma shugaba Trump ya bayyana ƙwarin gwiwarsa kan yadda tattaunawar za ta iya kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 3 ana gwabzawa. A gaba a wannan Alhamis ɗin ne ake sa ran Firaministan Indiya Narendra Modi zai gana da shugaba Donald Trump na Amurka a birnin Washington, inda Indiyar ke fatan samun rangwamen kuɗin fito da maƙulla sabbin yarjejeniyoyin kasuwanci da Amurka. Shugaba Trump da wato bai shafe wata guda ba akan karagar mulkin ƙasar ya ƙara ƙaƙaba sabbin haraje-haraje wanda ya sanya damuwa ga ƙasashe, ciki har da ƙawayen Amurkar. Ana dai ganin Indiyan ba za ta tsallake hakan ba ita ma, duk da cewa akwai alaƙa mai kyau a tsakanin Modi da shugaba Trump a wa'adin mulkinsa na farko. Sai dai Trump ya bayyana Indiya a matsayin babbar mai cin zarafi kan kasuwanci, kuma ƙarin harajin sa kan kayan ma'adanan ƙarafa zai shafe ta sosai. Gabanin ganawarsu a fadar White House, shugaba Modi ya bayyana shirinsa na ƙara ƙulla yarjejeniya kan abubuwan da suka shafi fitar da kayan amfanin gona daga Indiya da ma ƙara zuba jari a fannin makamashin nukiliya da rage yawan haraji a fannonin da suka hada da na kayan wuta da magunguna da kuma sauran ma'adanai. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Jamus ta sake ƙara wa'adin ko kuma ta sake ƙara wa'adin tsaurara matakai akan iyakokin ƙasar ta nan da watanni 6. Hakan dai na zuwa ne fiye da mako guda gabanin zaɓukan ƙasar, wanda batun kwararar bakin haure ke kan gaba-gaba a yaƙin neman zaɓe. Za a ci gaba da gudanar da bincike kan iyakoki har zuwa watan Satumbar wannan shekarar. Kusan dukkanin jam'iyyun siyasa na Jamus sun sha alwashin ɗaukar matakan rage kwararar bakin haure cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ya biyo bayan ƙarin farin jini da jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi ke samu. Galibin ƙuri'un jin ra'ayin jama'a sun nuna cewa jam'iyyar AfD ce a matsayi na biyu bayan jam'iyyar CDU ta masu matsakaicin ra'ayin riƙau. Ita ma dai gwamnatin ƙawance ta shugaban gwamnati Olaf Scholz na shan suka kan batun 'yan wato gudun hijira tun bayan da wani ɗan Afghanistan ya kai hari garin Aschaffenburg. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jami'an tsohuwar gwamnatin Bangladesh sun aikata manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam. A lokacin da yake ganawa da manema labarai a Geneva, shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce jami'an Bangladesh ɗin sun yi hakan ne a lokacin da suke ƙoƙarin murƙushe wato zanga-zangar da ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Sheikh Hasina a bara. Da yake gabatar da sakamakon binciken da aka gudanar wanda ya hada da shaidu daga manyan jami'an Bangladesh ɗin, rahoton ya nuna manufar hukumomi na kai hari Da murƙushe masu zanga-zangar adawa da gwamnati. Rahoton ya kuma yi nuni da cewa akalla mutane 1,400 ne aka kashe yayin tarzomar, wadda ta samu wato ko kuma ta samu asali bayan da ɗalibai suka yi bore kan yadda ake kasan ayyuka a ma'aikatan gwamnati, wanda daga bisani ta rikide zuwa ta gama gari. Sheikh Hasina dai ta hau kan karagar mulkin ƙasar ne daga shekarar 1996 zuwa 2021, ta kuma sake mulkar ƙasar daga shekarar 2009 zuwa 2024. To labarin kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za ji cewa shekaru 140 da gudanar da wani taro kan Afirka mai taken Taron Afirka a Berlin, inda ƙasashen Turai da Amurka da Daular Usmaniya ta wancan lokacin suka zartar da yadda za su karkasa nahiyar Afirka a tsakaninsu. Muna ɗauke da muhawara akan wannan batu. Sai kuma wato sai kuma Uganda, inda wani manomi a ƙasar mai rajin kare muhalli ya dukufa wajen noma abin da za yi amfani da shi na yau da kullum a madadin wato mazubin robobi da ke gurɓata muhalli. Amma mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Rikicin cikin gida ya ɓarke a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki, wanda ke zama barazana mai girma a kan rawar ko kuma makomar gwamnatin ƙasar a yanzu. Irin wannan rikicin cikin gida ne da ya kai jam'iyyar PDP mai tunanin 60 zuwa cikin gida na adawa. Daga Abuja ga wakilinmu Ubale Musa.
Kuma daga dukkanin alamu wani sabon rikicin cikin gidan na barazana ga makomar jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Tun dai aka fara nunin yatsa a tsakanin manyan 'ya'yan jam'iyyar bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ce shugaban ƙasar Bola Tinubu na iya karewa kan hanyar zama shugaba na biyu da zai wa'adin mulki guda ɗaya a cikin tarihi na ƙasar. El-Rufa'in dai ya ce ana shirin kama shi sakamakon adawa da gwamnatin da ke bisa mulki. Ya zuwa yanzu dai akwai alamun raba gari a tsakanin tsofaffin ministoci na tsohuwa ta gwamnatin ƙasar ta Buhari da ke jagorantar ƙoƙarin kai ƙarshen mulki na Tinubu da kuma masu mulki na ƙasar da ke faɗin a sake lale. Jibrin Modibo dai jigo ne a ɓangare na masu tawayen APC.
Mutane sun yi rugungunto sun fito a arewa suka zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, suna ganin shi ɗan siyasa ne. Saboda abubuwan da suke faru a wancan gwamnatin, ana ganin in ya zo za a samu sauƙin, amma kuma da aka sai muka samu akasin haka. Kuma a lokacin kowa ya sani su Malam su suke ruwa suke tsaki suke faɗa da mutane ma da yawa akan duk yanda za a yi sai Tinubu ya samu takarar nan, kuma Allah ya bashi takara ya samu. To ai ka san aka ce dan lada ake yin sallah. A maimakon a saka ma Malam Nasiru, kuma sai aka koma ana yaƙi shi, ana faɗa da shi. Ka san Bahaushe ya ce amarya bata doki ba ɗaura mata kaya ba.
Ƙoƙarin ɗora wa amarya kaya ko kuma neman samun mata dokin alfarma. Ko can cikin gidan tarihi ma dai, El-Rufa'in bai iya taɓa komai ba wajen kaiwa zuwa ga sa'a ta Tinubu. A faɗar Ibrahim Kabir Masari da ke baiwa shugaba Tinubu shawara bisa batu na siyasa.
To second term tana gurin Allah. Kuma babu wani mutum a duniya wanda isa ya ba mu tsoro. Kuma idan ka dubi wannan abubuwa ɗin, kaga ai da aka zo lokacin da kafin a yi zaɓe, yana cikin wanda suka ce Katsina ko kansala ba za mu iya ci ba. Kuma ya ce jihohin nan guda bakwai da ke Northwest, Kaduna ce kaɗai za a iya cin zaɓe. So kuma Kaduna ce muka samu aka yi ma APC mummunan kayi, kuma a lokacin nan Nasiru nan shi ke gwamna, bai iya hanawa ba.
Rikicin APC dai na da kaurewa ne a lokacin tarayyar Najeriya ke ƙara kusantar zaɓe. Kuma tunanin Nastura Ashiru da ke jagorantar gangami na ƙungiyoyin sa kai Arewa, babu mai sana'a ta siyasa da ke da bakin cin albasa ga masu zaɓen na Arewa.
Lokacin duk da ake yi da su ba ruwansu da maganar talakawa ko maganar arewa. Amma da an ce ba a gwamnati su za su fito su fara magana cuci arewa. Ni na kallon mutane za su yi zaɓe ne abin da ita gwamnati ta kawo musu kan teburin cin abincinsu. An samar musu da ci gaba da tsaro na rayuwarsu da sauƙin rayuwa, an samu ci gaba a cikin harkokin tattalin arzikin ƙasa.
Abin jira a gani dai na zama hukuncin talakawa da ke zaman sarakuna masu wukar yanka a cikin tsarin demokradiyyar tarayyar Najeriya ke tafiya kai yanzu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN ya ninka haraji kan kuɗaɗen da masu ajiya a banki ke ɗauka daga na'urar ATM. Sabuwar dokar dai da za ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Maris mai kamawa. Tuni dai jama'a suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan wannan sabon mataki da suka ce ya yi tsauri idan aka yi la'akari da halin matsin tattalin arziki da ake ciki a yanzu. Wakilinmu a Legas, Mansur Bala Bello, na ɗauke da ƙarin bayani.
A bisa wata takarda da babban bankin ya sa wa hannu, ta ce amfani da ATM a bankin kastoma baya cikin jerin waɗanda za su biya abin da bature ke cewa charges. 'Yan ƙasa dai na ta faɗin albarkacin bakinsu, inda Alhaji Nasir Gulma ke cewa a gani a ƙasa.
Kullum talaka shi ake ƙara tatsa. Sai dai a ce za a yi wannan project, za a yi wannan abin nan, za a shirya wannan, waɗanda abubuwa ne duka na ba na gaskiya ba ne.
Ga dai yadda wasu suka bayyana ra'ayinsu kan halin da aka shiga ta fannin karɓar haraji ta hannun dama da hagu a tarayyar Najeriya.
Gaskiya gwamnati ta duba mana mu talakawa, ta rage cire mana kuɗi, saboda wani ma kuɗin da aka turo masa ba lallai a sa charges ba. Sai ka zo kuma ka je cirewa a banki, sai a ce za a ɓata maka kuɗi. Wannan gaskiya bai yi ba. Shugaban ƙasar mu, dan Allah muna kira gare shi ya duba mana, ya agaza.
Dukkan kuɗi da zaka yanka zaka fito da su wanda naka ne, watakila ma aro kai, bashi ka ce, rance kai, kana zuwa kuma ce da kai sai an rage wani abu wanda zai maka gibin da ba za ka iya biyan buƙatar ka ba. Saboda haka abin ya sha kan hankali, ya sha kan mu.
Alhaji Kasim Garba Kurfi masanin tattalin arzikin ƙasa ne, ga abin da yake cewa kan haka.
Yanzu aka ce ka biya ₦500 a 20,000. To ina ga maka akwai wasu harkokin da ba ka cin wannan ribar. Yanzu kan mai sai da mai, ina zai ci riba 2.5 percentage akan kowace lita? In ka ɗauki masu harka kwamishin su inshora da munan masu hannayen jari, duk ba mai cin wannan riba. Abinda za ka ci bai wuce kashi 1% ba. To yanzu ga wannan an ce ka yi da kuɗi za ka biya kashi 2.5%.
Najeriya kuwa har kawo yanzu na ci gaba da gararan ba na farfado da darajar kuɗinta na naira a idanun kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai Ghana, inda ake ci gaba da mayar da martani kan matakin da sabuwar gwamnatin shugaban ƙasar John Dramani Mahama da ta kama aiki a watan Janairun da ya shuɗe ta ɗauka na soke dukkanin naɗe-naɗen mukamai da ma ɗaukan sabbin ma'aikata da aka yi bayan ranar 7 ga watan Disamban bara da aka kammala zaɓukan ƙasar. Wato wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ta aiko mana.
Biyo bayan umarnin, ana sa ran dukkanin shugabannin hukumomin gwamnati su ɗauki matakin da ya dace don soke duk wani naɗe-naɗen mukamai a hukumomin gwamnati, haka da ɗaukan ma'aikata, tare da gabatar da cikakken rahoto da kuma matakan da aka ɗauka ga hafsan fadan gwamnati a ranar 17 ga watan Fabrairu nan da muke ciki, inda matasa a ƙasar ke nuna ra'ayoyinsu game da matakin.
Eto wannan sai ce abu ne da muka san zai faru, domin wancan gwamnati bai kamata da ta yi waɗannan nade-nade a ƙarshen minti ba.
Gaskiya in kana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauke ku aiki ba za ka ji daɗi ba, amma kuma su da kansu sun sani. Dokan ƙasa ya nuna kamar tun cikin watan Satumba na shekaran da za a yi zaɓe, ko me gwamnati kake yi ya ce ka dakatar, ma'aikata za ka ɗauki ko kuwa za a yi sabbin nade-nade a dakatar.
Ƙwararren masanin kwadago a Ghana Austin Game ya ce da yake da dokoki haka da tsarin zaɓen ma'aikata a duk sa'ilin da ake buƙatar cike giɓin ma'aikatan gwamnati, wannan salon a gaskiya da sake.
So recruitment is not just done because you are a president.
Ba haka safai ne kawai ake ɗaukar ma'aikata da ƙarfin ko shugaban ƙasa ko na wata hukumar gwamnati ba. Misalin a ƙasashen da suka waye na faɗin duniya, daga zarar an kammala zaɓe, gwamnati mai barin gado na dakacin ɗaukan ma'aikata take, face dai idan za a yi tazarce ne. Amma ko a haka ma dai ba shawara ce da ta dace ba idan ana ra'ayin tattalin arzikin ƙasa gudun janyo wa gwamnati bashi.
Even that, it does not make economic sense.
Ga wasu ma'aikatan gwamnati a yadda suka nazarci matakin gwamnatin haka da koshin sarar ta yi daidai da gaba, ga abin da wasunsu waɗanda ma'aikatan gwamnati ne a ɓangarori daban-daban ke cewa.
Na farko, ina gani abu ne da Bai dace ba, domin ka duba take wanga gwamnati shi ne ta zo ta yaki unemployment. In an ba mutane aiki suna yi, sha ce kamar wai za su zuwa soke wannan kontraki, nufin shi za a bar mutane su koma unemployment ne. To me yasa ne ba bar su a yi binciken wato takardunsu, aka ga cewa kamar takardunsu ya yi daidai, a bar su ya yi?
Jami'a na NDC wanda suka lashe zaɓen sun kwankwasa wa jami'a na NPP cewa dokan mutane da za su yi recruitment da za su yi, ya kamata a ce sun bar sun sani kuma ya bi kan anya na doka. Ni ban ga wani laifi cikin abin da gwamnati ta yi ba, domin ya kamata a ce dukkan wanda za a doke shi aiki kamata ya bi kan anya na doka.
Tambayar da ta bar lauje a cikin naɗi ita ce ko shin me makasudin ɗaukan sabbin ma'aikatan bayan hukumar zaɓe ta riga ta sanar da natijar ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya dora, ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Cin hanci da rashawa na daga cikin matsalolin da ke kassara ƙasashe, musamman masu tasowa, amma matsala ce da ake samu hatta a ƙasashen da suka samu ci gaba. Kuma matsalar cin hanci da rashawa tana cikin abubuwan da gwamnatoci ke neman daƙilewa da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kan wannan matsala ta cin hanci da rashawa, shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai mayar da hankali, musamman sakamakon rahoton da aka fitar cikin mako game da matsalolin cin hanci tsakanin ƙasashen duniya. Sai a kasance da shirye-shiryen sashen Hausa na DW a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu na ƙarshen mako da masu sauran shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Yanzu kuma shirin zai nufi ƙasar Uganda, inda wani manomi mai rajin kare muhalli a ƙasar ya dukufa wajen noma ɗandama da ake ƙwarya da shi domin amfanin yau da kullum a madadin mazubin robobi da ke gurɓata muhalli har ma da illata dabbobin ruwa. Wannan dai na zama wata hanya ta ƙara kyautata muhalli, inda harkokin noma suka fara bunƙasa sakamakon yadda manoman suka rungumi tsarin da hannu biyu. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana rahoto a kai.
Yankin kudancin birnin Kampala da ke zama cibiyar kasuwancin ƙasar Uganda ya zama wata matattarar dausayin noman ɗanduma da korai sakamakon kyawun yanayin garin, inda wannan manomi mai suna Godfrey Kigoyi ke mayar da hankali ba kama kafar yaro wajen kula da irin waɗannan gonaki. Ɗaya daga cikin wuraren da robobi suka gurɓata sun haɗa da kogin Ruwizi da sharar robobin ta mamaye, tare da zama barazana ga rayukan dabbobin da ke cikin ruwan. Lamarin da ya janyo damuwa da kuma tarin matsaloli ga al'ummar da ke amfana da kogin, kamar da Godfrey Kigoyi ya yi wa DW ƙarin haske.
This is now an opportunity. This is a new market.
Ya ce wannan wata gagarumar dama ce ta haɓaka sabuwar hanyar kasuwanci mai matuƙar muhimmanci don samun kuɗaɗen shiga.
On market. This one has added on our income.
Bayan shukar ɗandamar ta nuna, akan shanya waɗanda aka girbe a rana domin su bushe, sannan daga bisani a fafe gorar da kuma ƙorai, wasu kuma a mayar da su marar kwasar abinci, in ji Mr. Kigoye.
What comes out as a waste, those are the seeds that comes from inside. Now that's feed for the pigs.
Ya ce muna amfani da abin da muka fafe daga cikin gorar da ƙwallayen wajen ciyar da aladun da muke kiwo, kuma sinadarai ne masu gina jiki matuƙa ga dabbobi. Hakan na nufin riba kan riba, wato dai nage daɗi goma. Babu abin zubarwa daga ciki balle a lalata muhalli.
The wastes. So you see now there is nothing we can waste.
Bisa al'ada, akan yi amfani da waɗannan gorar da kuma ƙorai a matsayin mazubin adana ruwa da madarar shanu da ma wasu dabbobin, har da wasu ayyukan gida. Christine Namfanga na ɗaya daga 'yan kasuwar da ke cinikinsu a kan hanya. Ta ce su kan son barka a wannan sana'a. Ta ce sakamakon ƙarin buƙatar da mutane ke nunawa ta sanya ni shiga harkar noman da kaina gadan-gadan. Martin Ogbal na ɗaya daga cikin mutanen da ke amfani da gorar duma, wadda ya ce alfanunta ga rayuwa ba zai misaltu ba.
It has no side effect on the environment. When you dispose it, it is a manure.
Ya ce babu ta inda gorar ko koren ke da illa ga muhalli idan an zubar, sakamakon yadda suke zama taki ga shuka, saɓanin robobin ruwa da ke lalata muhallin idan an zubar.
You throw and it become problem to the environment.
Daidai Mr. Godfrey Kigoye ya fara fafutuka da gwagwarmayar jan hankalin jama'a wajen ganin sun rungumi wannan sana'a mai matuƙar kyakkyawar manufar inganta muhalli da ma kiwon lafiyar mutane da dabbobi da kuma tsirrai.
For you there, which one of the two is better?
Ya ce zaɓi ya rage ga jama'a, domin da zarar mun ƙaurace amfani da duk wani mazubi na roba ko leda, to hakika mun kama hanyar kare kanmu da muhallinmu daga kowace irin illa.
Going this or going this?
Alƙalma dai sun nuna cewa Uganda na samar da tan 600 na robobin da ake zubarwa a kowace rana, ba tare da samun zarafin kwashe su duka ba.
To an gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Shekaru 140 da gudanar da wani taro kan Afirka mai taken Taron Afirka a Berlin, inda ƙasashen Turai da Amurka da daular Usmaniyya ta wancan.